محمد عرف الصواب، وفي أبياتهم نزل الكتاب، هم الكلمات والأسماء لاحت لآدم حين عز له المتاب، وهم حجج الإله على البرايا، بهم وبجدهم لا يستراب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه يا كريم. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a wannan irin lokaci a kuma cikin wannan shiri mai albarka, wato imamanci a cikin Alkur'ani mai girma. Kamar yadda aka sani dai yau da kullum, yau din ma dai muna tare da babban bakonmu, wato Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Muhammad Darul Hikima. Gafarta malam, barkanku da zuwa.
Barka.
To masu kallon mu, kafin mu je ga shirin kai tsaye sai mu ce a shakata da wannan.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kuma kamar yadda aka sani dai, sati da ya gabata muna tare da malam ne dangane dai da hadisin da aka sani muna magana a kai, wato hadithu thaqalain, wanda manzon tsira manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kai wa al'umma wasicci da shi, wato Alkur'ani da ahalin gidansa. Kuma idan ba masu kallo ba su manta ba dai, satin da ya gabata malam ne yana mana bayani ne dangane da shi sigogi na wannan hadisi. Ma'ana kamar yadda aka sani dai, an ruwaito hadisin da sigogi mabambanta. To lallai malam a wancan satin da ya gabata ya yi mana bayani, ko mu ce ya ɗauko ya yi magana a siga na farko da na biyu da na uku da na huɗu, kuma kamar yadda ya bayani cewa sigogin suna da yawa haka. To insha Allah ba tare da na ɓata muku abin nan ba, insha Allah za mu je ga malam domin ya ci gaba da bayani dangane da su sigogi na wannan hadisi mai alfarma. Gafarta malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وأعز المرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله آل الله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، سيما مولانا بقية الله في أرضه، روحي وأرواح العالمين له الفداء.
إلهي.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يوم ما سكلوا، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gabaninmu shiga zance game da sauran sigogin da suka saura na hadisi thaqalain,
Na'am. Na'am.
na ga wajibi ne kaina nan kaddamar da wani ta'aziyya sabili da rashi ɗaya cikin ubanni da muka yi a Ghana, Sarkin Ababu Abdullah.
Allah. Allah.
Allah muke roko ya masa gafara.
Ilahi ilahi.
Na ji shekaran jiya na samu wannan labari.
Allahu. Shekaran jiya ya rasu kenan.
Shekaran jiya, ina ji kamar ran Asabar ya rasu.
Na'am.
Masu karan jiya na samu wannan labari.
Allah.
To Ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala muke roko ya masa gafara. Kuma kamar yadda yan uwa suka bani labari, an bisa shi ne kusa da Walid.
Ilahi amin. Na'am. Allahu akbar, mahaifinku kenan.
Eh, insha Allah. Sabili da haka Ubangijin Allah duka ya musu gafara.
Ilahi ilahi.
Ta'aziyya na zuwa ga dukkan yan uwa maza da mata da iyaye gida baki ɗaya.
Na'am.
Babanmu Ali da sauran iyaye duka baki ɗaya, maza da mata da yan uwaye baki da Ubangijin Allah ya ba mu ladan musiba.
Ilahi. Ilahi, ilahi. Allah ta'ala ya gafarta masa.
Amin ya rab.
Na'am.
Ina ji kamar da kai zance, Malam Shafi'u, mun kasance muna zance cikin wayannan sigogi, mun kai siga na huɗu.
Na'am. Na'am.
Mun doko zance a ciki, to sai lokaci ya yi halin nasa.
Ya yi halin sana'a sosai ka.
Na ji idan muka koma cikin wannan littafi, Kitabul Ma'arifa wa Tarikh, na ji wannan zancen shi muka fara yi, lokaci ya yi halin nasa, na Abi Yusuf Yaqub bin Sufyan, wani suke cewa Busawi ko Fusawi.
Na'am. Na'am. Jayyid. Na'am. Na'am.
Wannan bugu na Maktabat Dar bil Madina al Munawwara.
Jayyid.
A juzi'i na farko, na'am, na ji shafi na 536. Wannan da yake ce muna: حدثنا يحيى قال حدثنا جرير عن الحسن بن عبيد الله عن أبي ضحى عن زيد بن أرقم قال قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم، كوديك شي بيتي وآله، إني تارك فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا، كتاب الله عز وجل وعترتي أهل بيتي، وإنهما لن يفترقا حتى يرد علي الحوض.
Na'am. Na'am. Alaihi wa alihi wasallam. Shi ba bai cewa alihi ɗin, na'am. Na'am. Alayya alhaud. Na'am.
Cikin wannan sigogi shine wannan siga da ma'aiki ke cewa ni hakika ya barin a cikin ku me abin da izan kuka yi riko da shi ba za ku bata ba tutur, littafin Allah da alayen gidana.
Jayyid. Idan kun riko. Na'am. Jayyid. Iyalan gidana.
Har wa yau idan muka koma cikin Ansabul Ashraf,
Na'am.
juzi'i na farko, afwan, juzi'i na biyu, shafi na 330 da ko to gashi, Kitabul Jumal min Ansabil Ashraf.
Na'am. Na'am. Ko zai zamto an fara nuna mutane. Na'am. Jayyid. Na'am.
Na'am.
Jayyid.
Wannan bugun Darul Fikir.
Na'am.
Na'am. A shafi na 357
Na'am.
yake cewa: عن زيد بن أرقم قال كنا مع النبي صلى الله عليه وآله في حجة الوداع، فلما كنا بغدير خم أمر بدوحات فقممنا، ثم قام فقال كأني قد دعيت فأجبت، إن الله مولاي ومولى إن الله مولاي وأنا مولى كل مؤمن، وأنا تارك فيكم ما إن تمسكتم به لم تضلوا.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. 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 Na'am.
Nan ya ce lan, nan ya ce lam.
Lam. Na'am.
كتاب الله وعترتي أهل بيتي وإنهما لن يفترقا حتى يردا علي الحوض.
Alayya alhaud. Na'am.
A cikin Ansabul Ashraf shi ma ya rawaito Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce cewa kamar an yi kira.
Alaihi wa sallam. Ana lokaci ya gabato haka.
Ni kuma mai ansa wannan kira ne.
Allahu akbar.
Allah shine mai majibincin lamarina, ni kuma ni ne majibincin mai lamarin dukkan mu'minai.
Lamarin muminai. Na'am.
Sai Annabi ya ce hakika, ya ce ni mai bari muku ne mai a cikinku, mai bari a cikinku mai abin da kuka yi riko da shi ba za ku bata ba, littafin Allah da alayen gidana.
Bata ba. Na'am. Na'am.
Wayannan ababa biyu ba za su rarraba ba, ba za su rabuwa har me su rizke ni me a tafkin nan na Alkausar.
Aha. Na'am.
A cikin Ansabul Ashraf bayan wannan sai ce thumma akhadha bi yadi Ali.
Allah.
Bayan da Annabi ya wannan zance, Sai ya cire hannun Ali, sai ya ce man kuntu waliyahu fa hadha waliyu, Allahumma wali man wala wa adi man ada.
A nan Ghadir Khum kenan. Allah. Jayyid.
Har wa yau idan muka koma cikin Kitabul Amali wa hiya al-ma'rufatu bil Amali al-Khamisiyya na Imam al-Murshid Billah Yahya bin Hussein bin Ismail al-Hasani Shajari al-Jurjani,
Na'am. Jayyid.
shekaran wafatinsa 499.
Na'am.
Cikin Ansab al'amali, juzi'i na farko, shafi na 199.
Na'am.
Na'am. Na ji sanadin yana da sau saboda kanancin lokaci, yake cewa an Habib bin Abi Thabit an Zaid bin Arqam qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam inni tarikun fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di kitab Allah hablum mamdudun min as-sama'i ila al-ard wa itrati ahli baiti ولن يفترقا حتى يردا علي الحوض فانظروا كيف تخلفوني fi ma duka sharhin wayannan ruwayoyi zai zo nan kuma haka annabi ya ce na bar muku ko hakika ni zan bar muku abin da kuka yi riko da shi ba za ku bata ba, littafin Allah da alaye.
Na'am zai Sallallahu alaihi wa sallam. Ahlul bait. Na'am. Yarda alayya al-hawd. Na'am. Na'am. Har abada. Da ahalin gidana.
Halwa yau a cikin Jami'ul Ahadith na Suyuti, Jami'ul Ahadith, wannan bugun Darul Fikir,
Hadis. Na'am.
juz'i na 3, shafi na 232.
Na'am.
Shi ma ya kawo wannan hadisi na 8346.
Jayyid. Na'am.
Yake cewa qala nabi sallallahu alaihi wa ali inni tarikun fikum ma in tamassaktum bihi ba'di.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Wannan duka ka duba wannan siya annabi na magana bayansa bayansa, amma zuwa cewa Ahlul Bait ba su ne khalifofin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Duka lallai dai. Allah. Ya faɗa ba so ɗaya ba so biyu ba.
So kitab Allah wa itrati ahli baiti. Wannan a taƙaice kamar yadda muka fada wancan sati duka za mu takaita ne.
Jayyid. Na'am, takaitawa ne lallai kam.
Wannan masdari huɗu kenan da muka ka.
Na'am. Na'am.
Bayan haka lafazi na biyar da za mu kawo shine inna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa inni tarikum fikum athqalain.
Alaihi wa sallam. Na'am.
Nan ya ce inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihi.
Ma in tamassaktum bihima.
Wannan siga inni tarikum fikum athqalain. Idan muka goma cikin littafin Fada'il Sahaba na Ahmad bin Hanbal, kitab Fada'il Sahaba,
Na'am. Na'am.
kitab Fada'il Sahaba الإمام أبي عبد الله أحمد بن حنبل، حقق وخرج حديثه وصي الله بن محمد عباس.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan bugu na Jami'atu Ummul Qura, a shafi na 500.
Na'am.
Na'am. Na'am. Shafi na 572 ko 73 yake cewa haddathana Abdullah qala haddathani abi qathana Aswad bin Amir هكذا عن عثمان بن مغيرة عن علي بن ربيعة قال لقيت زيد بن أرقم وهو داخل على المختار أو خارج من عندي، فقلت له سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله يقول إني تارك فيكم الثقلين؟
Jayyid. Na'am. Allahu alaihi wa alihi wasallam.
قال نعم. Yace shin kaji ma'aiki?
Yana tambayansa dangane da
Eh, yana tambayin Zaid bin Arqam, kaji ma'aiki yayi wannan zance?
shin ka ji manzo ya yi wannan zance? Na'am.
Yace eh, na ji.
Allah.
Wannan kitab Fada'il Sahaba kenan.
Sahaba, na'am.
Idan muka zo cikin Musannaf da Ibn Abi Shayba, shi ma na ji Musannaf li Ibn Abi Shayba, wannan tahqiq Muhammad Awama, mujalladi na 15, shirkat Dar al-Qibla, mu'assasat Ulum al-Qur'an,
Na'am. Jayyid.
shafi na 491.
Na'am.
Yake cewa an Abi Sa'id al-Khudri anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala inni tarikun fikum ath-thaqalain ahaduhuma akbar min al-akhar kitabullah hablum min as-sama'i ila al-ard.
Jayyid.
Menene thiqal al-akhar? Itrati ahli baiti.
Na'am.
Hal ila yau muka zo cikin Mustadrak, al-Mustadrak ala sahihain لإمام أبي عبد الله محمد بن عبد الله الحاكم النيسابوري، wannan bugu Dar al-Ma'rifa, juzi'i na 4, shafi na 129.
Jayyid.
Na'am. Yake cewa an Zaid bin Arqam radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi inni tarikun fikum ath-thaqalain kitab Allah wa ahla baiti wa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd.
Na'am.
Me ma'aiki yace ya bar muna nauyawa guda biyu. Na farko littafin Allah, na biyu me alayensa. Wayannan ba za su rarrabu ba me ba za su rabu ba me har su rizki manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a tafkin nan na Alkausar. A taƙaice nassi na biyar ko na shida Shine me inni tarikun fikum khalifataini.
Shida kenan zai zama, na'am. Jayyid.
Idan muka koma cikin kitabus sunna,
Na'am. Kama wannan zai zama amsa ne na wasu da suka yi satin da ya gabata.
tambayan tambaya cewa Su wayannan ala da annabi ya ce littahi da alayensa, wannan bai nuna alayen annabi su ne mai khalifofi bayansa, Kamar yadda wayansu suke bayani cewa su Ubangijin Allah ya guzar da wannan khilafanci ga buransu.
Khalifofi, na'am.
La, ba
Sai zamto ga siga ƙararar da take bayyana haka.
Mutane ne suka yi wannan.
Gaskiya ne.
Na'am. Kuma kamar yadda muka yi bayani, wannan khilafanci da Ahlul Bait ba zauna kai kan wannan kujera, wannan khilafanci na siyasa kenan.
Siyasa ne, na'am.
Amma bayanin da muka yi, khilafanci na allantaka, al-khilafa al-ilahiyya wal khilafa al-asma'iyya, waye sa?
Sosai kam. Wannan ba a ƙwace mutum. Gaskiya ne.
Wannan Allah ke inni ja'ilun fil ardi khalifa.
Khalifa,
Mutane sun zo ko me ko ba zo ba. Wannan kitabu sunna lil Hafiz Abi Bakar Umar bin Abi Asim Ad-Dhahhak bin Muhammad bin Mukhallad afwan Ash-Shaybani, shekaran wafatinsa 287. Wa ma'ahu Zilalul Janna fi takhrij sunna bi qalab Muhammad Nasiruddin Al-Albani.
Albani, na'am.
Wannan al-Maktab al-Islami, bugun Maktab al-Islami.
Jayyid.
A shafi na 643.
Jayyid.
Na'am. Sanada yake farawa an ba'ana Abubakar bin Abi Asim haddathana Abubakar bin Abi Shayba haddathana Sharik an Rakin an al-Qasim bin Hassan an Zaid bin Thabit yarfa'uhu qala
Jayyid.
inni qad taraktu fikum al-khalifatayn ba'di
Jayyid.
kitab Allah wa itrati wa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd.
Jayyid.
Wannan hadisi zan dawo bayani a kai sosai insha Allah idan muka kare zancen batun hadisi thaqalain.
Na'am. Na zo a yi bayani akan shi.
Za mu zo mu yi bayani.
Na'am.
Akwai hadisan da za mu zo da su
Jayyid.
da za ka fahimci cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai bar wannan duniya ba kamar wannan siga ya zo fashe da ya nuna su wane ne khalifofi bayansa, har da sunan nakinsu za mu kawo.
Wato sai da ya bayyana masadik ɗin.
Sosai, wayan ga su ne khalifofi bayana.
Gaskiya.
Bai bar al'umma sagaga ba. Ya ce inni tarikun fikumul khalifatai. Nan hakikatan malum masu zo su yi bayani.
Gaskiya.
In dai ka ce thaqalaini ka yi ta'awili, to khalifatain kuma me za ka faɗa?
Ba magana.
Kuma sai ce ba'adi. Ya sa wannan kaidi.
Gaskiya.
Inni tarikum Fikumul khalifataini ba'di.
Ba'adi, na'am.
Bayana.
Gaskiya ne.
Me za ka yi tafsir wannan? Kamar yadda muka yi bayani wancan sati, wani abu ne da ya wakana bayan annabi. Sai aka ga izan za a yi aiki da wannan hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi dai wani da wani da wani suka zamna.
Sosai kuwa. Akwai abubuwan da zai zama kuma bayan da za a yi kuma.
Kuma gashi an gina mutane cewa su wayannan mutanen kaza ne, kaza kaza kaza. To ya za a yi da wannan zance?
Dole sai an yi ƙoƙari a ga an rufa wannan.
A dole a zo a yi tawilin zancen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya.
Wannan na farko kenan. Ina ji wannan hadisi na 1548.
Jayyid.
Haka kuma hadisi na 1549 shi ma ya kawo haddathana Abubakar haddathana Abu Dawud Umar bin Sa'ad haddathana Sharik an Rakin an al-Qasim an Zaid qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam inni tarikun fikum al-khalifataini min ba'di kitab Allah wa itrati ahli baitihi wa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alayhi Gaske.
Haka idan muka koma halwa yau a cikin kitabu fada'il sahaba,
Sahaba, na'am.
shi ma shafi na 700, wannan juzi'i na biyu, wannan bugu na 786.
Jayyid. Jayyid. Na'am, ko zai zamto an nuna musu bangon tukun.
Eh, gashi kitab fada'il sahaba.
Jayyid, na'am. Jayyid, to insha
Na'am. Na'am. Hadisi na 1403,
Na'am.
shi ma ya kawo wannan hadisi inda yake cewa an Zaid bin Thabit qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi inni kad taraktu fikum khalifataini.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jayyid.
A cikin kitabu sunna al khalifatain da alif wal lam, amma kitabu fadail sahaba ba me ba alif wal lam.
Eh, na'am, na'am, ma'arifa. Jayyid, na'am.
Taraktu fikum khalifataini kitab Allah wa itrati ahli baiti wa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al haud.
Yarida alayya al-hawd, na'am.
Hal ila yau idan muka zo cikin aljami'u saghir wa ziyadatihi,
Jayyid.
sahih jami' saghir wa ziyadatihi,
Na'am.
ta'alif Muhammad Nasiruddin Al-Albani,
Albani, na'am.
Maktab al-Islami. Kamar yadda muka fada a cikin kitabu sunna, Albani ya inganta wannan hadisi.
Eh, na'am, sahih.
To nan ma fi mai inganta shi saboda wannan shi ya mai fidda wannan hadisan a cikin littafin mai Suyuti ya sahaha shi, ya sa mai sahihu jami'u saghir wa da'ifu jami'u saghir.
Na'am. Jayyid. Na'am. Jayyid. Jayyid.
Wannan sahihin kenan, ingantaccen kenan.
Na'am, nan eh, na'am.
A juzi'i na farko shafi na 482,
Jayyid.
hadisi na
Na'am.
2457,
Jayyid.
yake cewa sahihun, wannan sahihin hadisi ne.
Jayyid. Hadisin, na'am.
Inni tarikun fikum khalifataini kitaballahi hablum mamdud ma bayna as-sama'i wal ard wa itrati ahli baiti wa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd.
Jayyid. Alayya al-hawd.
Kaga wancan sigogin ba mai hablum mamdud ma bayna as-sama'i wal ard, yani mai kakan mai igiya tsakanin sama mai da kasa.
Eh, na'am. Wal ard, na'am. Igiya tsakanin sama da ƙasa.
Sabili da mai riko da littafin Allah da alayen ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, in mutum ya riko da abubuwan gane mai sani da za su kai shi zuwa ga mai Allah subhanahu wa ta'ala lamun lafiya.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wa sallam. Su ne tsani na gaskiya ne. Wa ta'ala. Jayyid.
Hal ila yau wannan hadisin, wannan siga inni tarikun fikum al-khalifatain, kamar yadda muka yi bayani a masdarin da ke hannun mun na ji kamar wurin 19 zuwa 20 duka kuma na malumman suna da ɗaya da suka tabbatar da wannan siga inni tarikun fikum khalifatain.
Jayyid. Sun da wannan siga. Gaskiya. Jayyid. Jayyid.
Haka halwa yau idan muka koma cikin albudur safira fi ahwalil akhirah na Jalaluddin Abdurrahman bin Abi Bakar Suyuti, wannan bugun Darul Kutub ilmiya,
Na'am. Na'am.
Na'am. Shafi na 248.
Na'am.
Na'am. Shi ma ya kawo wannan hadisi, inni tarikun fikum al-khalifataini min ba'di.
Jayyid. Na'am. Wannan da alif da lam kenan wannan.
Eh, wannan wadih jiddan.
Wadih, gaskiya ne sosai kam.
Tarikun fikum al-khalifataini min ba'di.
Sosai kam.
Kitab Allah wa itrati ahla baiti.
Jayyid.
Hakika ni mai bari ne mai a cikin ku khalifofi guda biyu.
Guda biyu. Na'am.
Yaushe? Bayana.
Bayana.
Humnan nabi ya ce inni tarikun fikum al-khalifataini, ya isa. Sai ce min ba'di.
Gaskiya ne. Ba'adi, eh.
Saboda kada wani ya zo ya yi ta'awili.
Sosai kam.
Ya ce a
Ce ai ba yana nufin bayan shi su za su abin nan ba.
kamar yadda yake ce da Ali, anta minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di.
Haruna mai Musa illa la nabiyya ba'adi. Na'am.
Suka ce wa annabi yana nufi cewa lokacin da ya bar Ali Madina ne, ba yana nufin bayan sa. Mun yadda. To wannan kuma me za ku fada?
Gaskiya ne. Wadihan dai wannan an fitar da abin.
Inni tarikun fikumul khalifataini min ba'di.
Gaskiya.
To mutum in kana tsoron Allah ka zo ka ce annabi ya bar al'umma sagaga.
Gaskiya. Ina.
Bai ce ga wannan wani shine khalifa bayana ba.
Gaskiya.
To lokacin za a zuwa maka tawili, an ce wani ya ba da sallah ka
Ga wannan bayani da manzo yayi sarihan
ga wannan wannan yana bukatan tawili. Amma kamar yadda muka fada, abin da mai aka caba ne ake son a yi tawilinsa.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Dole a yi tawilin zancen ma'aiki. In ba haka ba mafitan kenan.
Mafitan kenan kawai, in ba haka ba zai zama wasu abubuwan sun bayyana.
Eh, inni tarikun fikum al-khalifatayn min ba'di. Malam, dukkan wanne ya ji wannan magana, in dai yana fahimtar lugha Arabiya, me zai fada?
Gaskiya lallai kam.
Yani aka tambaye shi wane ne khalifofin annabi bayan annabi, zai ce Qur'ani da alayensa.
Ga su nan. Gaskiya ne.
Kuma wannan fahimta namu, kamar yadda muke fahimta cewa hukunci bayansa sunnan annabi, idan ana son a karɓi sunnan annabi bayan annabi, dole a koma mai zuwa ga Ahlul Bait salawatu.
Ta gaskiya. Ingantacciya na.
Kamar yadda za mu zo da mai in muka zo za mu yi bayanin abin da ake fahimta a cikin wannan hadisi, wayansu malumman sunna ma sun tabbatar da wannan.
Sun yi bayani akai. Jayyid.
Bayan haka, wannan shine hakika unwani na farko da hadisai na ji nasi wurin bakwai daban-daban da muka kawo.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Idan muka koma cikin unwani na biyu, akwai nasosi da suke cewa masala inni tarikun fikum amrayn wa qad taraktu fikum ma lam tadhillu wa ana tarikun fikum, da wayansu nasa wa ana khallaftu aw ana mukhallifun.
Jayyid. Fi. Duk sigogi ne dai daban-daban.
Da suke nufin nafsun kadiyan mai khilafancin annabi ne.
Gaskiya ne. Sosai kam.
Saboda in ya ce mukhallif, yani in annabi ya wuce, wanda zai zamna mai bayansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Bayansa. Sosai kam. Alaihi wa alihi wasallam.
A wannan sigogi, idan muka koma cikin al-Mustadrak ala Sahihain,
Sahihai. Na'am.
juz'i na 4, shafi na 72.
Na'am.
Al-Mustadrak ala Sahihain.
Na'am.
Na'am. Hadisi wannan bugu na Darul Ma'arifa, hadisi na 4634.
Jayyid. Na'am.
Hal in ne kai ke cewa saboda kanancin lokaci, thumma qama khatiban, yani annabi sallallahu alaihi wa alihi, fa hamida Allah wa athna alaihi wa dhakkara wa wa'aza, fa qala ma sha Allah an yaqula, thumma qala ayyuha an-nas inni tarikun fikum amrayn lan tadillu in ittaba'tuhuma wa huma kitabullah wa ahlu baiti itrati.
Na'am. Alaihi wa sallam. Jayyid. Baiti. Na'am. Subhanallah.
Sallallahu alaika ya Rasulullah. Hakikata annabi bar ma kowa uzuri ba.
Lallai kam.
Bayan ya yi bayani, ya yi wa'azi, ya yi gargaɗi, ya sawatar, ya ce to ni fa mai barin muku mai lamurra ne guda biyu, lamari guda biyu.
Ya tara jama'a wurare da dama. Guda biyu.
Izan kuka bi mai wayannan lamurra guda biyu, kuka yi mai Kuka bi su ba za ku bata ba tutur.
Lamura, na'am.
Abin yana da ban mamaki.
Gaskiya.
Annabi ya yi wannan bayani, shi ka ji ma ba zancen Ahlul Bait a cikin mai al'umma.
Wato duk waɗannan matsaloli da muke fama da su a wannan ma'ana rayuwa na duniya da sauransu da ma lahiran gaba ɗaya, wato zai iya zamtowa duk sakamakon wannan natija ne.
Ba wai zai zama Wannan shine kamar yadda za mu zo mu yi bayani, shine bai da wani abin nan, wannan sababinsa kenan. Sai annabi ya ce me su ne me wannan lamari guda biyu? Littafin Allah da alaye.
Halayen gidan.
Wannan siga me inni tarikun fikum amrayn kenan.
Amrayn, na.
Har wa yau wannan siga idan muka zo cikin Kitabul Amali. Na'am. Wannan Kitabul Amali wa hiya al-ma'ruf bil Amali al-Khamisiyya. Na'am. Shafi na 160 da 90 afwan.
Jayyid.
Shi ma bayan ya kawo wannan bayani ya ce thumma qama khatiban fa hamida Allah azza wa jalla wa athna alayhi wa qala ma sha Allah an yaqul thumma qala ayyuha an-nas inni tarikun fikum amrayni.
Jayyid, shi ma kaman wancan
lan tadillu man mattaba'tuhuma, yani idan kuka bi su, ba wai kuka so su ba.
Idan kuka bi su.
Alquran wa ahlu baiti itrati.
Gaskiya.
Nan akwai karin bayani da ba mu kawo ba, amma nan ba laifi mu fada. Thumma qala ta'lamuna anni aula bil mu'minina min anfusihim.
min Anfusihim. Kamar yadda aya ta bayyana.
Eh, shin kun san cewa me ni ne me mafifici daga mu'minai me daga kawunansu?
Jayyid.
Qalu bala ya rasulullah. Fa qala rasulullah sallallahu alaihi wa alihi ban kuntu maulahu fa inna aliyan maula.
Jayyid.
Malam, wannan duka in kana wurin me kake fahimta?
Gaskiya.
Cewa ai wannan Ali shine khalifa bayan manzon Allah sallallahu
Kamar yadda ku yi bayani cewa lallai idan har mutum yana fahimtar Larabci a karanta masa wannan, lallai zai iya fahimtar cewa lallai.
Ahsant.
Na'am.
Amma in dai akwai wayansu mai curuta a kansa na tunani da aka sa masa, dole shi ma zai yi tawili.
Sosai kam.
Amma idan me aka aje wannan magana gabansa, me kake fahimta a cikin wannan zance?
Sosai kam. To insha Allah malam, kafin mu je ga ci gaba, insha Allah za mu je hutu, kuma da fatan dai masu kallo suna tare da mu a cikin wannan shiri na imamanci a cikin Alkur'ani mai girma. Kuma dai kamar yadda aka sani, malam yana mana bayani ne dangane da sigogi da aka rawaito wannan hadisi na Thaqalain kenan, wanda manzo yi mana wasici ko in ce ma al'umma baki ɗaya wasici da waɗannan abubuwa guda biyu nauyaya. To insha Allah kafin mu je ga ci gaban shirin, za mu je ga hutu na rabin lokaci, sai mu ce a saurare mu.